Wai ke 'yan mata ya haka ne? Na miki magana kin zo kuma kin tsaya gwam haka. Ya kamata ai ki ɗan gaida mutum, ba gaisuwa haka kawai kin zo sai a hankali ai. Ko dai ya kika kalla ne? Ko dai ke ba wayes bace ne?
Eh, ni ba wayis bace. Kai ai wayis ne ko? Kana wani maganan ka kawo min magana na zo na tsaya. Ko ce ma aka yi ni kalan ƴan matan da kake tsaidawa ne. To ni tsaya ka jin faɗa maka. Ni na wuce kalan wannan matan da kake tsaidawa. In za ka je ka nemi daidai da kai, sai ka je ka nemi daidai da kai. Ko ka ɗauka ba a san halinka ba ne a wannan anguwan?
Ke, a ni kike faɗan wannan maganan? Ki kiyaye fa, ki san maganan da kike yi. Ki san maganan da kike yi. Kin san halina a unguwan nan, mene halin nawa? Ki faɗa mun. Mene halina a unguwan nan? Faɗa mun mene halina.
Kai ma kanka ka san halinka a anguwan nan. Saboda duk macen da ta zo wucewa ko baka san ta ba sai ka tsaida ta kace kana son ta. Sannan kuma yanzu ka zo ka ce in tsaya ni ma wai na zo na yi ƙwanƙwam na ƙi yin magana. Daman ina so in ji me za ka faɗa ne. To ni dai kan na gaya ma, tafiya ta ma zan yi ƙyale ka.
Yaushe ne kika taɓa kallo na a anguwan nan na yi magana da wata ko kuma na yi waye? Ni ɗin nake ce wai in na ga 'yan mata sun ce ina son su kuma ba son su nake tsakani da Allah ba? Wa ya faɗa miki hakan ko a ina kika kalla hakan?
Malam Sani kenan, ko da yake Sanin ma kawai zan ce saboda bai cancanta a ce maka Malam Sani ba. Inda a ce ba mu sani ba ne shine za ka faɗa haka, amma mun san komai. To tsaya ka jin faɗa maka, duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya, ka nemi wacce take son ka tsakani da Allah, kai ma kake son ta tsakani da Allah. Amma kuma wai sai ka zo kai ka so wannan, ka so wannan, ka so wannan, ba za ka ajiye ɗaya ba. To me amfanin yin hakan?
Ke, wai ke wa'azi za ki mun ne ko menene? Na ji kamar kina so ki mun wa'azi, ko kin ga ido na yayi kama da wanda za ki masa wa'azi ne? Ki je ki ma, na fasa soyayyan ma, je ki kawai. Na fasa, ki je ki.
Ba maganan wa'azi zan maka ba, gaskiya ce nake faɗa maka. Kuma kai ma kanka ka san hakan hakan ne. Shi yasa kake cewa na yi tafiyata. Ba komai, ni tafiyata ma zan yi, amma in dai halinka a haka yake, ko da a ce wata ka nemo ka kawo anguwan nan sai mun faɗa mata halinka. Ta ni dai na faɗa maka, in za ka yi gaskiya ka yi gaskiya.
Ke, wai ke ba na ce ki tahu ba ne? Ba na son shashanci ba, ba na ce ki tahu ba. Ni na ce ki zo kuma na ce ki yi tafiyan ki, mene kin tsaya kina gaggayan magana? Zan miki ba kyau fa. In na nemo watan ku zo ku faɗa mata ni mutumin banza ne, kin ji ai.
Ƙawata, ya aka yi ne na ji kina ta sa'insa da wannan mutumin banzan? Bai kamata a ce a ganki da wannan mutumin a tsaye a waje ɗaya ba. Zai ɓata miki suna, ki zo mu tafi da Allah. In dai gida za ki je, ni ma can na yi. To ƙawata, ba matsala. Tsaya na zo mu wuce. Kawai na ɗan tsaya ina masa wa'azi ne akan abubuwan da yake bai kamata ba. Ya tsaida wannan, ya tsaida wannan. Sai a hankali kina kallon shi, mutumin banza ne. Ok, ya yi kyau ƙawata, ki masa wa'azi gaskiya. Wataƙila Allah sai ya shirye shi. Mutumin sai a hankali. Ba daman ya ga 'yan mata sun shigo anguwan nan, Sai ya addabe su. Ni ban ɗauka ma kin san halinsa ba. Ka bawan Allah nan sai a hankali, ba kowa ma ta san halinka.
Ka iya kun zo kun haɗu kuna so ku mun iskanci ne. Ba na son iskanci ba, ku wuce ku yi tafiyan ku. Me ma za a yi da ku?
Ba wani maganan iskanci, in za ka canja halinka ka canja halinka. Ka samu masoyiya wacce za ta kula da kai. Ba ka da hali mai kyau, ta ya za a yi ka samu masoyiya mai hali mai kyau? Ai ba zai yi ba, ko Allah ma ba zai ƙyale ka ba, saboda in ka samu mai hali mai kyau, cutar da ita za ka yi. Ta, ni dai na ƙyale ka, na faɗa maka gaskiya. Mutumin banza kawai. Ƙawata, ƙyale shi haka mu tafi, ya ishe shi. Tunda ya kasa magana mu tafi. Allah ya shirye shi.
Amin summa amin, amin summa amin, naji. Ku je ku dai.